Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkamu da kasancewa da ku a cikin channel ɗin mu ta Jabiri TV. Sunana Jabir Umar Adam, kuma ni nake tare da ku a cikin wannan channel tamu kamar yadda muka saba. So a wannan bidiyon za mu bayani ne akan yadda za mu fara training namu na wato ainihin DEX trading. So kamar yadda kuka sani, kowane zamani yakan iya zuwa da salo iri nasa wanda ya kamata a ce kai ma ka bi wannan salon, matuƙar bai saba ba kuma an tafi tare da kai. To yanzu dai abin da ake ciki a wannan harkar ta wato ainihin wanda suke harka ta mining, zaka ga irin abubuwan ba sa tafiya inda ya kamata. To abin da ya fi kyau shine ka dan samu dan jarin ka irin $10, $15, 20, 30, 100,000, gashi nan dai haka ne. To kawai ka je ka fara trading. To amma kafin haka kana buƙatar ka fara wato ainihin samun wani background haka na ilimi wanda za ka yi amfani da shi. So a don haka insha Allah za mu fara wannan training din tare da ku kamar yadda dama wanda suke tare da mu a Telegram mun fara wani ɗan live da su, mun yi bayanin yadda abubuwan za su kasance. Za mu yi amfani da Telegram ɗinmu, kuma za mu yi amfani da me ake cewa, za mu yi amfani da YouTube channel ɗinmu kamar yadda kuke kalla yanzu haka. So idan aka ce DEX trading, wato shine decentralized exchange. Yana da bambanci da CEX, wato centralized exchange. Idan aka ce CEX shi kuma wato shine exchange da ake iya zuwa a P2P a kanta, irin su Binance, irin su Bybit, irin su Bitget, haka dai da sauransu. To amma idan aka ce decentralized exchange, DEX kenan, shine kamar irin su MetaMask, kaga wannan ba exchange bane, irin su Solana, wato ko ka ce Phantom Wallet kenan, duka dai irin abubuwa dai kamar makamancin haka, irin su Solflare, ga sunan dai haka. To idan aka ce shi wato CEX, to akwai ɗan tsakiya wanda dole sai ka bi, ba direct kake yin mu'amalar ka da abunan ba, ba direct kake mu'amalar ka da blockchain ba, akwai wani ɗan tsakani da yake sadar da kai. To amma kuma shi trading a wato ainihin a DEX trading, kai tsaye kake yin mu'amalar ka tare da blockchain, babu wani wanda yake ma jagora, kai tsaye. Misali, idan ka tashi sayan coins, wannan abin da ka tura wa wannan blockchain din shi zai duba ya baka daidai adadin coin din da ya daidai da wannan kuɗin naka. So yanzu me muke buƙata domin farawa? A bayanin da na muku, mun yi ana muku magana cewa na sa muku kuma link kan cewa kowa ya je ya sauke wannan box din. So na ba da link, amma kila zan iya ƙara sawa link din a description wannan bidiyo. Sannan kuma na ce kowa ya je ya sauke wannan DEX Screener. So abu na uku kuma shine ka je ka mallaki Phantom Wallet. So da su za mu yi amfani. So amma firstly za mu fara training din namu ne akan yadda za ka saita bot naka wanda da shi za mu yi amfani, saboda wani lokacin idan ka je za ka yi connecting wallet naka da DEX Screener yakan ba da matsala, ko kuma ka ga ya daɗe ya ƙi ya sayi abin da kake so ka saya. Har ma ka ga misali idan token yana tashi, kana so ka fita kafin ya sauka, sai ka ga abin yana ɗan baka wani ciwon kai haka. So da farko za mu buɗe wallet a za mu buɗe Telegram namu kamar haka. Wannan ita ce channel ɗinmu. Za ku iya zuwa ku yi wato ainihin ku yi searching nata, ko kuma ku samu link ɗinta a description na wannan bidiyo, sai ku je ku yi join insha Allah. So zan sa muku link ɗinta ita ma. Abu na farko da za mu yi amfani da shi shine link ɗinmu na wato ainihin Trajan. So Trajan wato bot ne da ake amfani da shi wajen saye da sayarwar token cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Dan abu ne kamar da za a iya cewa daidai da kiftawar ido ko kuma na makamancin haka. So za mu ga yadda ake amfani da shi wanda ba sai ka je kana shan wahala kana wani neman ya za a yi, ko kuma network ya hana ka, ko kuma kana ta ƙoƙarin shiga a biya gagara ba. So zan sa muku link ɗinsa shi ma a cikin channel namu na Telegram, sannan kuma zan sa mana link ɗinsa a description wannan bidiyo. So abin da za mu yi, da zarar ka shiga cikin bot ɗin, sai ka zo ka danna wajen da aka ce start. A wannan darasin insha Allah za mu muku bayani ne dalla dalla yadda kowa zai fuskanta daidai gwargwado, sannan kuma za mu ɗora ku a abubuwan da ya dace domin kai ma ka shigo a dama da kai a cikin wannan tsari na wato ainihin DEX trading. So na daɗe ina amfani da shi, shi yasa za ku ga bai bani wato ainihin a wannan wa yake da suna, akwai abin da ake kira private key ko kuma ka ce passphrase. To amma dai private key suke bayarwa. Shi amfanin private key din, zaka ga kamar yadda wannan wallet address din nawa take a nan, to shi kuma a ƙasa ku da za ku fara amfani da shi kenan yanzu, za ku ga ya fito muku da private key ɗinku. Za ku iya ɗaukan sa ku je ku ɓoye shi a wani waje, domin idan ka sa kuɗinka a cikin bot ɗin ta iya yiwuwa Telegram su yi wato ainihin banning naka. Amma idan ka ɗauki wannan private key ɗin ka je ka adana su, za ka iya dawo da wallet ɗinka akan ta hanyar importing ɗinta akan wato ainihin Phantom Wallet. So abin da za mu yi yanzu shine, na farko, ban ce dole sai dai ka yi amfani da wannan wallet ɗin da Trajan suka baka ba. So amma za ka iya creating taka ta kanka daban, ba sai ka je kana amfani da ta wani ba. To amma kafin mu je ga bayanin yadda za mu saita wannan wallet ɗin tamu, Za mu yi bayani ne akan yadda za ka saita shi kansa bot ɗin ma. Misali, idan ka je saya, ga price ɗin da kake so, ba sai ka sha wahala ba. Idan ka je sayarwa ma haka. Duk wani saiti da yanzu nan za mu yi shi tare da ku. So akwai abin da ake kira buy da kuma sell, sannan kuma sai position, sai limit order, sannan kuma sai DCA orders. Wato akwai kuma copy trade, sai sniper, sai kuma new pair, sai kuma reference, sai kuma setting, gashi nan bright, sannan kuma withdraw help, gashi nan haka dai. So abu na farko da zamu shine zamu danna wajen da aka ce setting kamar haka. So mun, sorry, kira ya dan faɗo. So abin da zamu yi shine, bayan mun taɓa setting, zai ba mu wannan fuska kamar yadda kuke gani. Ga abubuwa nan da yawa, sai fast, su kuma turbo, su wato ne menene, wata tsiya ce, ga sunan dai. So idan muka zo nan, za mu fara saita wato ainihin abin da ake cewa da slippage. Shi slippage abin da ake nufi shine, misali idan ka je yin transaction ɗinka, ga adadin abin da za a dinga ɗauka a matsayin charges. Idan baka gyara ka saita ba, za su dinga ɗaukan ma da yawa gaskiya. So amma na farko za ka iya amfani da wannan 0.001 ɗin, daidai da 0.20 something a USDT kenan. Sannan kuma za ka iya amfani da fast ɗin nan. Shi wannan turbo ɗin, idan ka sa a turbo, za su ɗauka da gaggawa. Misali, daidai da ƙiftawar ido za ka ga an sai ma token ko an sayar ma. To amma kuma ba za ku ga abin da suke ɗauka. Idan muka danna, sai mu jawo ƙasa. Kun ga akwai turbo, shi za su dinga ɗaukan 0.0075. To kuɗin yayi yawa gaskiya. To misali yanzu idan ma ba zan yi amfani da fast ɗin ba, zan yi amfani da 0.01. Kun gan shi nan? Dama kashi biyu ne, akwai fast, akwai turbo. To fast ɗin za mu ɗauka 0.0015, sai mu sa 0.0015. So kawai sai mu danna send. So wannan price ɗin cajin muke saitawa kenan fa, kar kanku ya kulle, ku ba hankali, babu wahala. To yanzu kun gan shi na. To amma ba zan bar shi a nan ɗin ba, bara in dawo da shi kan fast ɗin kamar haka. Kun wannan ɗan good ɗin da kuke gani, sai in dawo da shi nan. To normal kenan, yanzu yana kan fast ɗin, ba sai na je na saitawa. Dama na nuna muku ne yadda zaka iya saitawa da kanka. So yanzu mun gama da wannan. In ka bar shi a turbo, za a dinga ma da sauri, amma za a dinga cajin ka da yawa gaskiya. Ka bar shi a yanda muka yi ɗin nan. So abu na gaba shine buy setting. Sannan kuma akwai auto sell, sannan kuma akwai auto buy. Wannan ba ruwanka da su, za ka gansu duka sun yi jato, ba sa aiki kenan, ba a kunna su ba. So abinda za mu yi, sai mu je mu ce buy setting, sai mu danna shi kamar haka. So a nan za mu ga yana muna da 0.5 Solana, akwai 1 Solana, akwai 3 Solana. So ta iya yiwa kai abubuwan da abin naka da yake ciki bai fi irin dala 15 ko dala 10 ba. To abin da za mu yi, sai mu zo mu danna wannan ɗan pencil ɗin kamar haka. So bayan mun danna, ya ce mana mu canja volume namu da muke buƙata a nan. Sai in ce ni misali zan muku, idan kuɗi na ya kai dala 10 misali, sai in ce ina so a dinga sai min na, idan na zo saya kawai ba sai na sa ba, zan sa 0.002, wajen dala 4 kenan ko, sai na tura. So kun ga yanzu nan ya canza, ya koma 0.002. Sannan sai in dawo wannan mai 1 Solana din shi ma, sai in danna, sai in mai da shi 0.01 misali, sai in danna. To kun ga shi ma ya canzu. Shi ma nan haka za mu yi masa. So wannan wajen buy slippage din, wajen charges ɗinka da za a dinga yi a lokacin da ka tashi saya, shi ma sai mun canza shi. Za a ga yana 15% ne. So za ka iya zuwa mu cire shi, mu ce 2%. Kun gan shi nan suna mana misali a nan. A nan haka akwai 10%, akwai menene, amma ku bar shi a 2%, sai mu tura. So za ku ga slippage namu ya koma 2%. Wannan shine zai sa idan mun saya a ɗan rage mana wannan cin charges ɗin da suke da yawa. So abu na baya, sai mu danna back ɗin nan kamar haka. Ga back nan. To yanzu mun gama saita wannan buy sell ɗin. Sannan kuma sai sell setting, wato idan muka tashi sayar da token kenan, idan mun ga token ya tashi haka muna so mu sayar, to sai mu danna haka sell setting. To shi ma gashi nan akwai 50% misali a saida ma rabin token din, akwai kuma 100% shine a saida token din completely. Wannan mu bar su, ba sai mun canza ba. Kawai shi ma za mu zo wajen sell slippage ɗin nan ne, sai mu danna mu mai da shi 0, mu mai da shi 2 kenan ko, kamar yadda muka yi na sell. To yawwa, good. Yanzu mun riga mun gama saitawa, sai mu danna back. To shikenan, mun riga mun gama. Wannan shine abubuwan da aka fi buƙata a daidai nan wajen. So yanzu abin da za mu yi shine sai mu koma baya kamar haka.
Ko kuma mu danna wannan wajen da aka ce simple mode ɗin, shine zai fito ma da duka abubuwan, ba sai ka je kana ta abu nan ba. Abu na gaba da za mu yi amfani shine za mu nuna yadda ake saita wato ainihin wallet ɗinka. Misali, ba sai ka yi amfani da tasu ba, za ka je ka yi amfani da asalin wallet ɗinka ta kan Phantom kenan, sai ka yi importing nata a nan. So shine abin da za mu yi a nan gaba kaɗan, bara mu duba mu ga insha Allah.